Labarin 'yar bodin, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A garin Zango Mai Tsit wanda yake kewaye da dajijjika, an yi makarantar kwana ta 'yan mata wacce ta daɗe da zama. Makarantar ta tsufa, ga bangon da ke da alama yana da sirrin da ɗalibai ke daka tintini. Da rana wajen karatu ne da raha da muryoyin yara mata. Ku ci gaba da ƙara danna mun subscribe a tashar Tatsuniyar Hausa AI. Amma da daddare makarantar ta canza, iska ta yi nauyi, inuwar ta yi zurfi, kuma shiru mai ban tsoro zai lafa a kan filaye. Amina, 'yar shekara 14, ta fara ɗaukar karatu a makarantar kwana ta 'yan mata ta Zango. Ta yi shiru sau da yawa ba ta cikin tunani, tare da so sanin duniyar da ke kewaye da ita. Ta ji labaran da manyan 'yan mata suke faɗa, tatsuniyoyi na surutai masu ban mamaki, na inuwar da ke motsawa da kansu, da 'yan matan da suka ga abubuwan da ba za su iya furtawa ba. Amma Amina ba ta yi imanin fatalwa ko mafarki ba. Ta kasance mai son karatu domin faranta wa iyayenta da kuma tsara kyakkyawar makoma. Daren farko kenan a hostel, ɗakin kwanan ɗalibai, wani ƙaton ɗaki ne mai jere da gadaje, kowanne a lulluɓe da ƙaton bargo kala-kala wanda aka kawo daga gida. 'Yan matan suna zaune a nitse, wasu sun zauna, wasu kuma suna bacci. Ɗakin ya cika da hasken ƙwan fitila guda ɗaya da aka rataye a saman ginin, yana sanya doguwar inuwa a ginin. Amina ta kasance idanuwanta sun yi mata nauyi, ta fara nisa da nauyi. Numfashin da sauran 'yan matan ke yi ya sanya ta cikin nutsuwa, amma a daidai lokacin da take shirin zamewa daga cikin mafarki, ta ji wani raɗaɗi, amma da farko ta zaci ɗaya daga cikin 'yan matan ne ke magana a cikin bacci, amma raɗar ta fara ƙarfi, ta bambanta. Ido ta lumshe, ta tashi zaune, zuciyarta na harbawa. Ta leƙo cikin ɗakin, amma duka 'yan matan suna bacci, numfashinsu a hankali yake fita. Ta faɗa wa kanta tunani ne kawai, amma watakila iska ce, amma a ciki ta san abin da ta koma ta kwanta, ta ja bargon har izuwa kanta, tana ƙoƙarin lallaɓa kanta domin ta yi bacci, amma raɗa nan da nan ta ƙara zuwa kusa da ita. Amma Amina ta daskare, duk wata tsoka da take jikinta tana takurewa. Muryar ta kasance mai taushi, kusan a hankali, amma kawai wani abu mai ban tsoro da shi. Kamar daga ko'ina muryar ke fitowa, amma ba daga ko'ina ba. Da ƙarfin hali Amina ta lallaɓa ta tashi ta fito, ta nufi can ƙarshen ƙofar ɗakin. A jikin ƙofar akwai tsatsagewa, ta hango wani abu, wata inuwa tana tafiya a gefen. Siffa ce ta dogo kuma siriri, da ƙyar ake iya gani a cikin duhu. Ajiyar zuciya Amina ta yi, ta san ya kamata ta zauna a kan gado. Ta yi kamar ba ta ga komai ba, amma wani abu a jikinta ya tilasta mata tashi. Saboda tsabar tsoro ta zame daga kan gadon, amma sai ta nutsu saboda kada sauran 'yan matan su tashi. Ta rufe ƙofa, falon yana da duhu sosai, hasken wata ne kawai ya haska ta. Wata ƙaramar taga ta hango. Inuwa ta tafi, amma raɗa ta ci gaba da yi mata jagora zuwa falon. Amina haka ta bi muryar, kafafunta a sanyaye. Makarantar ta yi shiru, sautin kawai shine ta kori iska a waje. Tana cikin tafiya sai ga bangon kamar ya rufe ta. Inuwa ta ƙara tsayi da duhu. Muryar ta kai zuwa tsohon reshen makarantar, wani ɓangare na ginin da aka rushe shekaru da yawa. Ƙofar katakon da ke gefen reshen tana da nauyi, tare da tsatsa a rataye a kwance. Amina ta yi shakka, amma raɗa ta matsa mata. Haba Amina, ta turo ƙofar da ƙarfi ta shiga cikin duhun da ya wuce. Icen da ke cikin tsohon reshen ya bushe, cike da ƙanshin ƙura da riɓewa. Katangar cike da hotunan tsofaffin headmastry sun daɗe da wucewa, idanunsu kamar suna binta. Tana tafiya, muryar ta ƙara ƙara, ta ƙara dagewa. Kasan Amina ta gangaro wani ɗan siririn bene, matakan na nishi da nauyinta. A ƙasa akwai.
Akwai wani ɗaki mai haske. A tsakiyar ɗakin wani ƙaton madubi ne ya tsaya, wanda samansa ya lulluɓe da ƙura, amma ya tsatsage, guntu-guntu ya fito daga gefuna. Amina ta matso kusa da madubin. Wani ƙarfi da ba a iya gani ya jawo shi. Ta miƙo hannunta, jikinta na ɓari da tsuma daga gilashin. Ta faɗa, ɗakin ya ƙara sanyi, iska mai kauri da fargaba. Dandanan madubin ya fara sharewa. Ƙura ta lallaɓa ta bayyano hoto. Wannan yanayin ɗakin kwanan ɗalibai, amma ya bambanta, gadaje babu kowa a kai. Ɗakin duhu ne, amma babu makawa a cikin ɗakin. Akwai wata inuwa wacce ta gani a falon. Fuskar siffar a ɓoye a cikin duhu, amma idanunta suna haske mai zurfi. Da ja mara kyau, Amina ta dawo da baya. Zuciyarta na harbawa a ƙirjinta. Siffar da ke cikin madubin ta yi kamar ta matso, idanta a kan nata. Amina muryarta ta ƙara dagulewa a ranta. Ya daina laushi da laushi, ya kasance mai tsanani da buƙata. Siffar ta miƙe, hannunta na matsewa a kan madubi, kamar mai neman kutsawa. Amina ta so yin kururuwa ta gudu, amma ta daskare a wajen. Kallon daɗi ya kama ta. A daidai lokacin da hannun mutum ya fara turawa cikin gilashin, sai ga wani ƙarfi mai ƙara daga sama. Sihiri ya karye, Amina ta fice daga hayyacinta. Juyowa ta yi da gudu, ƙafafuwanta na harɗe matattakalar da ke cikin falon. Muryar raɗa ta bita ta ƙara suma, ta kusanto har ɗakin kwananta. Ta faɗa cikin ɗakin tana haki. Sauran 'yan matan kuwa suna ta bacci, ba su san irin tashin hankalin da ta fuskanta ba. Amina ta nufo gadonta da sauri, wasu wasi ya tsaya, makarantar ta dawo shiru da abin tsoro. Amma Amina ta kasa gasganta cewar mai inuwar na kallonta, tana ƙoƙarin kiranta zuwa wannan ɗaki mai duhu. Washe gari Amina ta ɓoye ta girgiza, amma Amina ba ta gaya wa kowa abin da ya faru ba. Ta san sauran 'yan matan ba za su taɓa yadda da ita ba, mafi muni kuma za su fara jin tsoronta. Amma daga wannan dare Amina ta kaucewa tsohon reshen makarantar. Har yanzu tana jin raɗa wani lokaci, amma ta ƙi bin su. Sauran 'yan matan sun lura da canjin da ta samu. Amina ta yi shiru ta kau da kai, yanayin da take sha'awar ta kau da kanta da tsoho mai zurfi. Ta koyi cewa wasu darussan sun fi kyau a bar su a binne, wasu muryoyin da ba a taɓa so a ji ba. Bayan wasu shekaru sun shuɗe, almara ta inuwar makarantar kwana ta Zango ta ƙaru. Sabbin ɗalibai za su zo su tafi. Kowanne yana jin sanyi a cikin iska yayin da dare ya yi, amma babu wanda ya ƙara shiga cikin tsohon reshen. Sai dai Amina wani lokaci takan iya tsintar kanta a tsaye a cikin gefen tsohon reshen. Wasu wasi na ƙara ƙarfi, jin madubin ya ƙara ƙarfi, amma bata buɗe ƙofa ba. Ta san abin da ke jiranta a cikin duhun da ya wuce, kuma ta ƙudurci cewa ba za ta ƙara amsa kiran raɗa ba. Wane darasi kuka ɗauka ga wannan ingantacciyar tatsuniya tamu? Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya, ina ƙara tuna muku da danna subscribe da alamar ƙararrawa da kuma sharing da liking domin jin daɗin tatsuniyoyina da na ɗora a daidai kowane lokaci daga ni Aminu Namu. Ko ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare na. Na gode.